Magana ne ba zai faɗi ba a ɗazu. Saboda ranka a ɓace yake, ka ko ga ba zan iya faɗa maka irin farin cikin da na ji a gurin amsan maganin nan ba.
Farin ciki kuma, Asma'u? Da Allah faɗa min wani irin farin ciki ne.
Dan gaskiya ni ina da yaƙinin cewa fa insha Allahu matsatsalan da muke samu ya kusa zuwa ƙarshe a fannin aure. Domin tun da nake ban taɓa zuwa wurin wani amsan magani da na ji cewa ni kaina a cikin raina na gamsu kuma nake fatan insha Allahu za mu samu sauƙi ba sai wannan wurin.
Asma'u, na fi son ki samu lafiya domin duk wacce zan aura ba ta taɓa kaiwa daraja da ke da ita a wurina ba. Amma kada ki manta, ni ma ɗan adam ne kamar ki. Tunda Allah ya ce mu yi aure, ya falanta mana aure, ya ce mu yi aure mu hayayyafa domin annabi alfahari da mu ranar alkiyama. Dole sai mun yi aure. Babu ɗayan mu da ya isa ya ce ba za mu iya rayuwa babu shi ba. Ina so ki fahimce ni akan wannan magana.
Amma ina so ka sani ba ni ce na ɗaura wa kaina ba. Kuma sannan ni mace ce, ina da kishi fiye da kai.
Kenan idan ne miki kishiya da ni kishiya ba mu zauna lafiya da ke ba kenan?
A'a, ina da kishi amma ba irin wannan ƙazamin kishin ba.
To, ina fata Allah ya rage miki.
Kenan ba za ka fasa min kishiyan ba.
Shi fa aure muƙaddari ne daga Allah. Idan Allah ya kaddara zan yi aure, ba zan iya fasa shi ba. Idan Allah bai kaddara zan yi ba, komai shirin da na yi na yinsa sai an fasa yi, ba zan yi ba.